A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. A bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, karatunmu a yau akan wato hadisi da kuma fiqhu. To kamar yadda muka faɗa, muka ce insha Allah tabaraka wa ta'ala hadisin mu za mu fara yi da fiqhun nan, za mu dinga yin sa bisa tsarin muna son mu dinga ɗan ɗiba da yawa, kun gane ko? Mu dinga ɗan ɗiba da yawa saboda insha Allah kamar yadda muka yi wancan littafin al'arba'un nawawiyya muka sauke shi, to wannan Bulugul Maram shi ma haka za mu dinga yin shi. Sannan ɓangaren fiqhu kuma mun ce za mu ɗauki matani na Akhdari, littafin Akhdari, insha Allah za mu bi shi yanda kuma za a yi shi kowa yanda zai gane da fassara insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma before nan, yana da kyau masu bin mu, kamar yadda nake faɗa, su yi haƙuri, masu sauraron mu da bin mu, ku yi haƙuri insha Allah tabaraka wa ta'ala, ku dinga bin mu a saurin da muke yi din. In dai an yi ba abin da zaka gagara ganewa, tunda ana yin bayani daidai gwargwado yanda za a fahimta. Littafin da za mu yi amfani da shi a ɓangaren hadisi shine wannan Bulugul Maram. Bulugul Maram wanda babban malamin hadisi a Alhafiz Al'allama Ibn Hajarin al-Asqalani, amirul mu'minina fil hadis, radiyallahu anhu wa qaddasa Allah sirrahu karim, mai littafin Fathul Bari, shi yayi wannan littafin na Bulugul Maram wanda yake min jami'a dillatil ahkam. Insha Allah za ku ga yadda ya biyo da tsarin littafin. To amma littafin nashi ya ce adillatul ahkam ne amma alhadithiyya. Kamar malaman usulul fiqhi kun sani muna da abin da ake kiran shi al'adilla, ma'ana dalili. Duk abin da Allah zai wani hukunce hukunce, to Allah ya kawo musu dalilai. Dalilan nan in ma su zamanto al'adilla alqur'aniyya, in ma su zamanto al'adilla alhadithiyya. To shi wannan hukunce hukunce ne na ibadu, amma adillansu da zai baka ta wani ɓangare ya kalla, qur'aniya ko hadithiyya? Hadithiyya shine abin da Ibnu Hajar ya anan. To a gurguje mu shiga muqaddimar mu gani. Waɗanda suke da littafin a online za su iya bin mu kai tsaye, sai ku karanta ku ga ya shimfiɗa wata ƙa'ida a muƙaddimar wanda yake in ka bi wannan ƙa'idan za ka dinga ganin yadda zai dinga maka takharijin hadisan. Bismillahir rahmanir rahim. Muqaddimatul muallif. Ibnu Hajar ya ce: alhamdulillahi ala ni'amihi zahira wal batina. Godiya ta tabbata wa Ubangiji ala ni'amihi, bisa ni'imominsa, az-zahira, waɗanda suke fili, wal batina, da waɗanda suke ɓoye, qadiman, waɗanda suke da daddu, wa hadisan, da waɗanda suke sababbi. Allah tabaraka wa ta'ala yana da ni'imomi da daddu, yana da ni'imomi sababbi, kullun cikin ni'imomin Allah muke. Wassalatu wassalamu ala nabiyihi wa rasulihi. Salatin Allah da amincinsa su sabbata ala nabiyihi, wa annabinsa, wa rasulihi, da manzansa, Muhammadin wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa alihi wa sabihi. Salatin nan ya game da iyalan manzo Allah da sahabbansa, alladhina saru fi nusrati dinihi sayran hasisan, wanda suka yi tafiya cikin ɗaukaka addinin Allah, tafiya cikin sauri, wa ala atba'ihim, da waɗanda suka bi gwadaban sahabbai da alul baiti, alladhina warisu ilmahum, waɗanda suka gaji ilminsu, su ne wa al'ulama warasatul anbiya'i, malamai magada annabawa. Akrim bihim warithan wa maurusan. Ka ji mamakin girman wato warisan, wato masu gadan ilimin sahabbai da annabawa, malamai kenan, wa maurusan, da girman ilimin da suka gada. Amma badu, bayan haka, to ga muqaddimarsa, yace: fa hadha mukhtasarun yashtamilu ala usulil adillati al hadisiyya lil ahkam shar'iyya. Fa hadha, wannan, mukhtasarun, wani dan takaitaccen samari ne da zan baka, inji Ibnu Hajar, yashtamilu, da ya ƙunshi, ala usulil adillatil hadisiyya, a bisa asali na al'adilla, dalilai, amma ba daga Qur'ani ba, al-ahadithiyya, na hadisin manzon Allah. Dalilan nan lil ahkami shar'iyya, a game da hukunce-hukunce na shari'a. Harartuhu tahriran balighan. Ibn Hajar ya ce na tace shi, na tsaftace shi, na kai matuƙa gurin tsaftace shi, liyasira man yahfazahu baina aqranihi nabighan, domin ya zamanto duk wanda ya iya wannan littafin na Bulugul Maram ya zamanto abin nunawa a tsakanin sa'anninsa, ya zamanto nabighan, ƙwararre da sanin hukunce-hukuncen shari'a daga hadisan manzon Allah. Wa yasta'inu bihi ɗalibu sallallahu alaihi wasallam, wa yasta'inu bihi ɗalibul mubtadi', ya zamana kuma ɗalibi wanda yake Titiɓiri mafarin karatu a cikin hadisi, a mafarin karatu a sanin ilimin shari'a, zai yi amfani da wannan littafin kuma littafin ya taimake shi. Sannan kuma wala yastaghni anhu raghibul muntahi, sannan kuma wanda ake ganin ya kai kwaloluwa a mazaunin malinta ba zai ce ya wadata da wannan littafi na Bulugul Maram din ba. Zai amfani ɗalibi farau, sannan zai amfani malami ƙarshe. Haka littafin yake. Sai ya ce wa qad bayyantu, ya ce na bayyana uquba ko uqaiba kulle hadisin, a ƙarshen kowane hadisi. Na'am, e duk ɗaya ne, a naka aqiba, a wani littafi uqaiba, duk ɗaya. An gani, na bayyana a ƙarshen kowane hadisi man akhrajahu, wanda ya fitar da hadisin, min al-a'immati, daga cikin malaman hadisi, li iradati nasihal umma, saboda yi wa nasiha al'umma nasiha. Fal muradu, to ga ka'idar da zai bayar wanda in ka bi zaka gane me Ibnu Hajar yake nufi. Fal muradu bis sab'ati, in ka ji ya kawo maka hadisi sai ya ce akhrajahu sab'a, bakwai sun fitar da shi, ya ce to in ka ji na ce bakwai, ba yana tsaya na ce maka da wane da wane da wane ba. In ka ji na ambaci bakwai, suwa nake nufi da bakwai? Ahmad wal Bukhari wa Muslim wa Abu Daud wa Tirmazi wa Nasa'i wa Ibn Majah. Yace waɗannan mutane bakwai din, in ka ji na ce as-saba'a ina nufin waɗannan, ba sai na lissafo maka sunan su ba kenan. Kaga yanzu duk lokacin da ka karanta hadisi cikin Bulugul Maram ka ji ya ce saba'a, wa yake nufi? Waɗannan mutane guda bakwai din. Wa bisittati, in kuma ka ji na ce maka shida, abinda nake nufi da shidan nan, man ada Ahmad, badda al-Imamu Ahmad, ina nufin badda al-Imam Ahmad radiyallahu anhu. Ma'ana in ka ji na ce shida sun fitar, to sai ka cire al-Imamu Ahmad, sai ka kawo daga Bukhari zuwa kan sauran. Muna tare? Wa bil khamsati, in ka ji na ce mutum biyar sun fitar da hadisin nan, to man adal Bukhari wa Musliman, badda al-Imam al-Bukhariya, badda al-Imam Muslim. An gane? Ma'ana sai ka ɗauko daga al-Imamu Ahmad, sai ka tsallake Bukhari da Muslim, sai ka haɗa da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah. Muna tare? Sai ce wa qad aqulu, zai iya yiwa ma in ce maka al-arba'a wa Ahmad, huɗu ne daga cikin malaman hadisi suka fitar da wannan hadisin, wa Ahmad da Ahmad. In ya ce al-arba'a yana nufin wa kenan? Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, huɗu ba? Wa Ahmad, sai ka ɗauko al-Imamu Ahmad, sai ka cire Bukhari da Muslim. Kun fahimta? Wa bil arba'ati, in ka ji na ce arba'a kawai su suka fitar, to man adas salasatul uwal, sai ka cire ukun farko. Su waye ukun farko? Ahmad, Bukhari, Muslim, sai ka cire su, ma'ana hudun kawai yake nufi. Wa bis salasati man adahum, in kuma ka ji na ce salasa, mutum uku ne suka fitar, to man adahum ai badda waɗannan mutane huɗu din, ma'ana badda Abu Dawud da Tirmizi da Nasa'i da Ibnu Majah, ina nufin wanda suka fitar Ahmad da Bukhari da Muslim. Fahimtum? Yace wa'adal akhir, yawa sai ya ce wa'adal akhir, badda kuma na ƙarshe. Wa bis salasati afwan, in ka ji na ce uku, man adahum, badda waɗancan wato hudun da na faɗa ɗin nan, wa'adal akhir, badda Bukhari nake nufi, badda Muslim, badda Ahmad, sannan wa'adal akhir, badda kuma na ƙarshe. Waye na ƙarshe? Ibnu Majah. Ka fahimta? Ma'ana sai ka ce Abu Dawud da Tirmizi, Nasa'i kenan, so uku. Sai ka ɗauko can kuma Ahmad, Bukhari, Muslim, sai ka tsallake uku, sai ka tafi kan Ibnu Majah. Ana fahimta? To wannan shine. Wabil muttafaqi alaihi, ya ce in ka ji na ce hadisi muttafaqun alaihi kuma shine yana nufin me? Al-Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim. Yace wa qad la azkuru ma'ahuma ghayrahuma, zai iya yiwa ba zan ambaci kowa tare da Bukhari da Muslim ba. An gane? Wa ma ada zalika fa huwa mubayyin, duk kuma wanda ba wannan bayanin da na yi maka ba, duk malaman da ban sako su a cikin wannan zirin ba, to fa huwa mubayyan, na bayyana maka sunan su karara. In dai na kawo hadisin su sai na bayyana maka sunan su, kamar yadda za mu ga misali. Wasan baituhu, na ambaci wannan littafin Bulughal Maram min Adillatil Ahkam. An gane? Wallaha as'alu, taqdimi da ta'khiri ko min babil hasri. Wallaha as'alu, Allah shi kadai nake roƙo, Allah ya ja'ala ma alimna alaina wa balan, kar ya mai da abin da muka sani ya zamanto hujja da masifa a kanmu. Wa ayyarzuqana al'amala bima yurjihi, Allah ya azurta mu yin aiki da abin da zai yardar da shi subhanahu wa ta'ala. To mu tafi babi na farko cikin ga hadisan da ya kawo, Kitabu Taharati. Abin da ya sa dama hikiman mu na sa Bulugul Maram, saboda za mu zo mu karanta littafin fiqhu Akhdari, to za ku dinga ganin yadda ake samun tatabuk.
Shi malam mai Akhdari in yana kawo maka, zai dinga kawo maka hukunce hukunce ne kawai, yi kaza, kar ka yi kaza, kaza farilla ne, kaza sunna ne, kaza mustahabi ne, kaza. To shi kuma a nan in kana son ka ga dalilan Akhdari, sai ka dinga leƙa littattafan hadisi, zaka gano ba da kaya ciro ba, ashe daga maganganun manzon Allah suka ciro. An gane? Za ga wani ya ce maka ba ruwana da Akhdari, ni hadisi kawai, ba ruwana da risala, ba ruwana da Izziya. Yayi kuskure, kowa ya faɗa haka. An gane? Saboda me? Gaba ɗaya wannan abubuwan maganganun manzo Allah ne suka tace, suka baka, suka ce gashi. An gane? Kamar mutum ne wanda yake sai zo ya ce maka daga me aka haɗa paracetamol? Sai ka ce an haɗa paracetamol ne daga jikin bishiyoyi. Sai ya ce maka to ni ba ruwana da paracetamol ɗin, jikin bishiyar zan tafi. In ya je ya kaftar bishiyar, za ta mai magani in ya ci? Ba za ta yi mai magani ba. An gane? To su waɗannan littattafan fiƙihu, su Akhdari, su Ashmawi, Risala, Izziya, Askari, Mukhtasar, waɗannan su kaman paracetamol ne da aka tato su daga maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kaga ka tafi kan bishiyar da aka haɗa paracetamol ɗin nan, sai dai in kana da experience ɗin yanda ake haɗa paracetamol ɗin, sai ka je ka haɗo naka. Ma'ana sai ka zama mujtahidi malami, sannan zaka dumfari littattafan hadisai kai tsaye. Amma in ba haka ba, sai ka fara yi da littattafan fiqh, su za su ganar da kai. Wadih? To kitabu tahara a gurguje. Babul miyahi, jam'i na ruwa, almiyahu jam'i na alma'u, ruwaiwai. Ya ake cewa ruwaiwai ne ko ruwaye?
Ruwaye.
Ruwaye a Bauchi. A akwai masu cewa ruwaiwai ko kamar yan uwan yan Katsina ne ko a ba ruwayoyi ba. Ina mutanen mu yan Katsina, me ake cewa, me jam'in ruwa? Ina mutanen Kano, su suke cewa su da Hausawan asali. Ina mutanen Sokoto, ruwaye? To ma dai gani insha Allah. Hadisin farko, an Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu, an karbo hadisin nan daga Abi Huraira, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fil bahari, akan ruwan kogi. Annabi zai yi magana akan ruwan teku. Me ya matsayin ruwan teku a musulunci? Manzo Allah ya ce huwa dahuru ma'uhu, ruwa ne mai tsarkakewa, mai tsarki kuma mai tsarkakewa. Alhillu maitatuhu, sannan mushen cikin teku, duk mushen da ka gani a cikin teku wanda abin dan cikin ruwa ne, to halal ne, zaka iya ci. Akhrajahu al-arba'a, huɗu sun fitar. An gane? To sai ka koma wancan ka'idar, sai ka ga suwaye al-arba'a din. An gane? Sannan sai ce maka duk wanda ba su ba zai bayyana maka, sai ce maka wamnu Abi Shayba wal lafazu lahu, Ibnu Abi Shayba ma ya fitar da wannan lafazin, lafazin nashi ne. Wasu ahu Ibnu Khuzaima wa Tirmizi, Ibnu Khuzaima da Tirmizi sun inganta shi. Wa rawahu Malik wa Shafi'i wa Ahmad, al Imam Malik da Shafi'i da Ahmad duk sun fitar. Muna tare? To wannan hadisin, dalilin yin hadisin, akwai kabilan Mudlij, akwai wanda ake kiran shi Abdullah bin Mudlij, dan kabilan Mudlij, ya zo ya tambayi manzo Allah, ya ce manzo Allah, ya Rasulullahi, mukan shiga teku, idan mun shiga teku sai mu rasa ruwan shan mu, gashi mun ɗauko, in mun yi alola da shi za mu rasa ruwan sha, ruwan teku kuma ba zai shawo ba saboda gishiri ne da tsartsi, sannan in muka sha kuma ba mu da ruwan alola, annabi yaya za mu yi? Manzo Allah sai ya ce to ga halli. Manzo Allah sai ya ce huwa dahuru ma'uhu, shi kansa ruwan tekun mai tsarki ne, mai tsarkakewa, ma'ana ku sha ruwan da kuke ɗauke da shi sai ku yi alola da ruwan teku. Manzo Allah sai ya ƙara musu da abin da ba su tambaya ba ma, sai ya ce musu alhillu maitatuhu, mushen cikin teku ma haramun ne. Kifi in ka gan shi a cikin teku ya mutu, ba sai ka yanka ba, ɗauka ka ci.
Agwagwa ruwa fa?
An gani? In dai dan cikin ruwa ne, in dai dan cikin ruwa ne, abin da yake cikin ruwa ya zama mushe, manzo Allah ya halatta maka.
Na'am.
In dai dan cikin ruwa ne. Amma misali kar ka zo ka ga wani misali, sai ka ga tinkiya, sai ka ga ta yi mushe a cikin teku, sai ka ce manzo Allah ya ce da abin da ya mushe a cikin teku halal ne. A'a, dama ai tinkiya ba a cikin ruwa ba ne.
Na'am. Abin da ke da rayuwa.
Ana ma abin da yake rayuwa a cikin ruwa wanda ake ci shine kifi da irin dangoginsa, da dangogin kifi. Kifin ai kala kala ne, akwai irin su saratanul bahar da irin waɗannan abubuwan suna nan, waɗanda 'yan cikin ruwa ne wanda ba sa rayuwa akan tudu, ka gane? A alal bir. To wannan in ka zo ka ɗauke su duk zaka ci, ba wani matsala.
Wanda kuma yake rayuwa a waje kuma a cikin ruwa.
In kana cin kwaɗo sai ka ci. Na ga kama a garin Zamfara ne ko a wani gari a arewa, na ga akwai kasuwan kwaɗi, ai za ga an busar da su sosai, ana ci, akwai masu ci, akwai masu ci, ba laifi. An gane? To hadisi na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an Abi Sa'id al-Khudri Radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal ma'a dahurun, ruwa dai mai tsarki ne, la yunajjisuhu shay'un, ba abin da yake sa ruwa ya zama najasa. An gane? Akhrajahu salasa wa sahahu Ahmad, ukun nan ne suka fitar da shi. An gane ko? Wa sahahu Ahmad, Ahmad kuma ya inganta. To meye ma'anan wannan hadisin? Wannan hadisin, dalilin wannan hadisin, sahabbai ne suka zo suka samu manzo Allah suka ce akwai wata rijiya wanda wannan rijiyar mata suna jefa hiyar ɗinsu, abubuwan da tsimman haila da suka cire sai su jefa a cikin rijiyan, datti sai a watsa a cikin rijiyan, mushe ma sai ka je ka gan shi a jefa shi a cikin rijiyan. Sai suka ce wa manzo Allah, ya za mu yi da wannan ruwan rijiyan? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu innal ma a ruwan wannan rijiyan tahurun, mai tsarki ne, mai tsarkakewa, la yunajjisuhu shay'un, ba abin da zai sa shi ya zamanto najasa. Kun san me yasa dalili? Saboda ruwan rijiyan ana zuwa ana kwashewa. Kun gane? In an zuba wani abu ma an jima wasu za su zo su ɗiba, wasu za su zo su ɗiba, wasu za su zo su ɗiba. To yawan ɗiban da ake yi ya fitar da najasan da aka zuba. Da haka ruwan rijiya yanzu ka kaddara cewan rago ko saniya ko wani abu ya fada a cikin rijiya, sai a yi ƙoƙari a kwashe daidai abin da zai wanke ragon ko saniyan, a watsar da shi, shikenan a ci gaba da amfani.
Ko na ciki?
Ko sai ka cire shi, sai ka cire mana. La yunajjisuhu shay'un, ruwan ba zai yi kawai dan an jefa wani abu ka ce daga yau rijiyar ta tashi a aiki, la. An gane? Saboda musulunci yana da sauƙin al'amari.
Rijiyoyin da idan mutum ya faɗa ya mutu haka a ciki, in an ciro shi sai a rufe su, sai a rufe rijiyar, ba za a dinga amfani.
Kuskure ne, kuskure ne, ba daidai ba ne, sai dai in kyama. Kamar yanzu da, musamman da a zamanin da, lokacin zamanin sahabbai, rijiyoyi sun yi karanci, ruwa ya yi karanci. Amma yanzu a zamanin mu ma kalla ma ka dinga ganin rijiyoyin ko kamar cikin birane, yawanci famfo ake amfani da shi ko boreholes. An gane? Shi boreholes kuma ta ina abu ma zai fada. An gane? To amma za ka iya kai kanka wani tafiya za ta iya kama ka ka shiga wani yankin da suna da rijiyan, kuma za ka je ka ga rijiyan da sai mutum 10 kaza su suke jawo ruwa, wani abu ya fada.
Kuma in muka samu hutu dai za mu fara.